Assalamu alaikum. Yadda zan ba da bayanai na da Turanci, wato personal details. To yau za mu yi dubi ne akan personal details, wato in an tambaye ka abin da ya shafi sunanka, ran da aka haife ka, sana'arka, har zuwa ƙarshe. To yanzu za mu fara da farko, kuma kamar form ɗin da nakan tura muku na karatu za ku cike min, akwai irin wannan bayanan a ciki, duk da ba komai na sa ba, amma na sa waɗanda suka fi kowanne muhimmanci ne. Na farko akwai name. Idan ka ga name, kuka ga name a jikin form, tana nufin suna. To gashi nan name, sai na sa Mahmud Shehu. Suna daidai sunana Mahmud Shehu. Date of birth, ranar haihuwa, 5 ga watan 5 2005. Marital status, matsayin aure, ma'ana mutum mai aure ne ko mara aure, sai ya cike. Akwai wurin da aka sa single ko married. Single kulki, married mai aure. To sai na sa marital status, sai na sa married, ina da aure. Occupation, sana'a, sai na sa teaching. Address, inda nake, ma'ana adireshi na, sai na sa Kano. Phone number, lambar waya, sai na sa lamba ta, ga ta nan. Last school attended, makaranta ta ƙarshe da na halarta, BUK, wato Bayero University Kano. Sai certificate obtained, shaidar kammalawa da na karɓa, degree. To practice yours and send to the class. Kuma ku yi practical ɗin naku ku turo zuwa cikin aji. Amma abin da za ku kalla in kun cike wannan bayanan, to in mun shigo cikin aji wurin yin practical, ba ce ma za a yi name ba, cewa za a yi "What is your name?" Sai ka ce me? "My name is Mahmud Shehu." Date of birth, when were you born? Yaushe aka haife ka? Zaka ce "I was born on 5 5 2005." Are you married? Marital status, ba za a ce marital status ba, za a ce "Are you married?" Kana da aure ko kina da aure? Zaka ce me? "Yes, I am married," ko kuma "No, I am single." Shikenan. What is your occupation? Me sana'arka ko sana'arki? Sai ki ce "My occupation is teaching. My occupation is weaving." Sana'ata saƙa. Ko "My occupation is business." What is your address? Me adireshin ka ko adireshin ki? Sai ki ce "My address is Kano. My address is Jigawa. My address is Jos. My address is Algeria." Da yake muna da ɗaliban da suke na Algeria a cikin ajin. What is your phone number? Ba za a ce phone number ba kamar yadda yake a jikin form ɗin, cewa za a yi "What is your phone number?" Me lambar wayarki ko lambar wayarka? Sai ka faɗa haka. Kun ga ko haɗuwa kuka yi da wani, zaka ba shi adireshin ka, zaka yi masa bayani, ko mutum ya je interview, daga ya wannan amfani da wannan abun, in Allah ya yarda ya zama mai kwashewa, zai zaka kwashe dukkan wato dala'ilul khairat ɗin da ke cikin wannan interview ɗin. Last school attended, makarantar ƙarshe da kika halarta ko ka halarta, sai ka faɗi sunan makarantar. Ko primary ce, sai ka faɗa certificate obtained, sai ku faɗi shaidar kammala primary ɗin. In secondary school ce, certificate obtained, sai ku faɗi shaidar kammala secondary school ɗin nan. Shi yasa sai in ce me? Practice yours and send to the class. Ku yi practical ɗin naku ku turo cikin aji domin in duba muku, sannan sai ku yi ready ranar da za mu shiga aji. Ɗaya daga cikin karatun da za mu yi akan muka zo personal detail, to za mu bi kowa ya ba mu waɗannan bayanan nasa da ka, amma ya yi practical ya turo min ta private, sannan sai ya ready da shi a ya sami exercise book a matsayin wannan shine lesson ɗin farko ƙarƙashin English workings. Ya zamanto yayin da aka zo, in ma wani abu ya ɗan riƙe maka ko ya riƙe miki, to muna tambaya a cikin ajin, kowa yana jin kowa, sai ya zamanto daga an ce misali date of birth ko kuma when were you born, yaushe aka haife ka, sai ki ce I was born on 5th May 2005. Ma'ana kar ki faɗi wannan, ki faɗi daidai da ranar haihuwarki. To da fatan shi ma kun fahimci wannan English workings ɗin. Kafin English workings na biyu, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.